Wanda hakan da zai faru sai ya fi kowa samun sukuni tare da ci gaba da fuskantar rayuwarsa. Nannauyar ajiyar zuciya ta saki bayan ficewar Aziz daga falon. Tana mamakin halayen Safuwa wanda a da bata santa da su ba sai a yanzu. Tana jin ba daɗi da yadda ta zama wata rabin mutum, wadda tsabar gata da sangarta ya sa bata iya tsinana wa iyarta ko mijinta komai ba. Komai za ta yi sai da taimakon ma'aikata da barori. Gaba ɗaya yarinyar kamar ba jininta ba, kamar ba ita ta haife ta ba. Ba ta fiye damuwa da matsaloli da sabgoginta ba, sai idan abubuwa sun ci tura. Gaba ɗaya Safuwan ta zo mata ba a yadda ta zata ba. Duk wani da ta zata daga gare ta babu shi, ba don ba don ba. Ba ta jima da jin zancen cewa ta gama haihuwa da Safuwa ta ce ta yi ba, don tana tsoron mutuwa. Mutum biyu ne suka mutu ranar da ta je naƙudar Suhaima a gaban idanunta. To ba za ta sake ba bare a wuce da ita. Tun tana ɗaukan abun barazana da tsoro da wasu matan kan shiga a lokacin da suka haihu, har ta fuskanci da gasken gaske take, tunda har zuwa yau da yarinyar ke da shekara 4 ba ta sauka daga kan ƙudurinta ba. Babban burinta na gaba a yanzu shine a yi ta haifa wa Aziz ɗin yara maza, ta yadda ko nan gaba kambun sarauta da gadon mai martaba ba zai bar jikinta ba. Ta lura mahaifiyar Safuwa ita ma sam bata iya tsayuwa ta yi mata wani faɗa ba. Da ta soma ta ga ranta ya ɓaci ko ta sakar mata kuka, shi kenan an wuce wajen. Ba don tana duba wasu abubuwan ba, da babu shakka ta sake wa Aziz ɗin aure, sai dai akwai abubuwan da take dubawa. Shi kam Aziz ɗin tana da buƙatar ganin dawowarsa cikin mood ɗinsa na baya. Ɗaya daga cikin katafaren kamfaninsa da ke da mazauni cikin garin Kaisa ya nufa. Ziyara ta bazata don babu wanda ya san da zuwan shi. Hakan ya sanya kowa ya shiga taitayinsa, saboda sun san cewa ƙaramin kuskure za ka yi a yau ɗin nan, ya yi maka sanadiyyar rasa aikinka. Ba wanda bai san halinsa ba tun daga sanda ka soma aiki da shi, kama yau, mutum mai zafi, fushi, fusata da tsatstsauran ra'ayi. Sau da yawa Abdulrashid kan yi mamakin yadda ya koma a yau, sai dai idan ya tuna girman abin da ke damun shi a rayuwa, sai ya ba shi uzuri. Sau da yawa shi ke ƙoƙarin fahimtar da ma'aikatan kan cewa ba haka halayyar Yariman take ba, akwai abin da ya sauya shi. Sukan ji shi ne kawai, don a haka suka san shi, kuma a haka suke ci gaba da ganinsa. Har kwanan gobe ba su ga wani abu da ya sauya shi ba. Ya jima sosai cikin kamfanin yana duba abubuwan da suka dace a ce ya duba ɗin. A ranar, waɗanda tsautsayi ya rutsa da su da yawa sun rasa aikinsu. Sai dai Abdulrashid da ya dinga fansarsu kamar yadda ya saba. Ya sallame su da jarin da zai ishe su su kama sana'a. Sai dare suka koma gida tare da Abdulrashid ɗin, don ba su gama tattaunawa ba kan abin da ya haɗa su. Har yanzu ran shi a dagule yake. Bayan ga mood ɗinsa na yau da kullum kuma sai kes ɗin Safuwa. Abin yana damun shi sau tari, amma a gaban Ammin wasu lokuta yakan nuna bai damu ba, tunda ya san ko me ma za ta yi, zaɓin Ammin ne, abin da ta zaɓa mishi kenan. Duk da cewa duk lokacin da ta yi katari yana kan tsininsa, ba ya ɗaga mata ƙafa ko yi mata sauƙi. A gaggauce take fitowa zuwa ainihin falon gidan don ta samu abin da za ta sanya wa cikinta kafin ta kai ga fita zuwa asibiti, wanda a yau ɗin tana da tarin ayyuka, ciki har da aiki da za ta yi wa yara uku. Ba sabonta ba ne makara, sam, shi ya sa gaba ɗaya hankalinta ya yi gaba. Duk inda ta motsa ƙamshi ne mai taushi sanyi yake fita a jikinta, musamman idan kana daura da ita. Duk shigar da ta yi, kyau take mata, musamman shigar da takan yi wadda ke killace komai na jikinta. Ba za ka iya ganin komai na jikinta ba, Daga fuskarta sai hannayenta. Ko da ƙafafunta ma, mafi ta'ammali da irin takalmin nan da ake kira da heel cover, ta fi saka su. Dr. Bilkisu kenan, mace mai aji, wadda ba iya maza kawai take tafiya da imaninsu ba, hatta 'yan uwanta mata takan burge su. Da yawa suna cewa da ma su ne ita, ba tare da sun san tsinin da ta taka ba kafin ta kai ga wannan bigiren da take kai. Babu kowa a falon, dama ta zaci haka, saboda ya yi safiya da yawa. Don haka ta shiga kicin, ta samu ruwan zafi a kicin, ta zuba mishi kayan ƙamshi, sannan ta buɗe firij ta ɗauki samosa. Tana daga tsaye ta soma gutsura tana ci, don idan ta fita ɗin ba kasafai take cin abinci a waje ba, har sai ta dawo gida. "Mami," ta ji an faɗa daga bayanta. Ko bata juyo ba ta san muryar Amatu ce. Ta waiwaya bayan ta gama wanke hannunta, tana goge shi da tishu tana dubanta. Sanye da wani riga da wando pink, wanda yau tashin wuri da ta yi ya sanya tana gama wanka ita ma ta yi mata ta shirya ta. Ta ce ne ta kwanta ta koma bacci abinta, sai gashi ta sake biyo ta. Tun ɗazun dama take nacin za ta bi ta asibitin. Ya kuma aka yi? Ta tambaye ta tana tsare ta da ido. Sai ta langwaɓa kai tana shirin sakin kuka. "Please, Mami, kin min alƙawari fa ran nan. Don Allah Mami, na raka ki don Allah." Shiru ta ɗanyi. Sam ba ta son fiye son zuwa da su asibitin. Wani irin farin jini yaran ke da shi, wanda yawanci idan ta je da su asibitin ma, ba sa zama waje ɗaya. Daga wajen wannan sai wajen wancan. Shi ya sa da wuya ta je da su ɗin. Sai dai yanayin yadda Amatun ke ta mata naci, ya sa dole ta koma ta sauya mata kaya, sannan suka fito tare suka fice. Suna isa kuwa ta soma jawo mata idanun jama'a fiye da da. Waɗansun sun san ta dama, kuma suna son magana da Bilkisun babu dama. Wasu kuma ganin farko ne. Da haka ta samu ta janye ta zuwa ofis ɗinta don kar ta ɓata mata lokaci. Minti 40 da wani abu ta gama shirin shiga wajen aikinta. Duk yadda Dr. Adam ya so ta bar Amatu wajensa, amma sai ta zame, ta haɗa ta da wata nurse ɗinta mace, don ba za ta iya barin mishi diyarta mace ba. Duk da cewa ba wai tana zarginsa ba ne, amma tarbiyya ba abar wasa ba ce, kuma sam ba ta taɓa wasa da tarbiyyar yaranta ba, ko ƙanƙani. Cikin nasara kamar kowanne lokaci ta aiwatar da duka abin da ta je yi. Bayan ta fito, ta ɗaura alwala cikin ofis ɗinta ta yi sallar nafila raka'a biyu don nuna godiyarta ga Allah, kamar yadda ta saba a duk sanda ta gama aiki. Haka successfully. Bata jima da idarwa ba, Amatu na gefenta tana wasa. Aka nemi izinin shigowa ta bayar. John ne, tunda ta gan shi, ta san magana ce kan wani marar lafiya. Ta saki murmushi tana cewa, "Ba dai za ku bar ni na huta ba ko?" Shi ma martani ya mayar mata kanan ya ce, "Na ga kamar kin manta da marar lafiyan da kika ce idan sun iso a ba su gado. Kuma marar lafiyan mai mahimmanci ce a wajenmu, kamar yadda kika sani." Baki ta ɗan taɓe kaɗan. "Wannan marar lafiya kuna ji da ita. Ban manta ba, dole sai na kammala komai kafin na ganta. Yanzu haka ina dab da zuwa ɗakin. Ba room 1 ba ne?" "Eh madam," ya amsa mata a ladabce. Kai ta gyaɗa, yayin da shi kuma ya juya ya fice. Sai da ta gama komai sannan ta maida kayanta. Ta naɗa mayafinta da kyau ya zauna mata. Ta koma kamar yadda ta shigo asibitin. Sannan ta kama hannun Amatu suka fito. Dab da za ta isa ɗakin, wayarta ta ɗauki ruri. Ta dakata tana duba mai kiran. Nabila ce, ƙawa guda ɗaya tilo, aminiya da ta yi tsayin shekaru a nan ƙasar Brazil, wadda ita ma Zuwau ce kamar ita. Sai dai Allah ya haɗa jininsu, ya saka ƙawance mai ƙarfi tsakaninsu. "Ƙawa, kada dai a ce ba zata kika yi min, kin dawo," in ji Bilkisu. Daga can ɗayan ɓarin aka yi dariya. "Ke dai bari ƙawa, mamaki na so baki.
Daga haka suka soma hira wadda ta ɗan ja lokaci kafin su yi sallama. Bilkisu ta aje wayar tana murmushi. A sannan ta lura da Amatu ba ta wajen. Ta ɗan dudduba ba ta ganta ba. Ta san wajen babu hanyar fita. Ta fi kyautata zaton ta shiga ɗakin da suka zo. Don haka ta yi gaba zuwa ɗakin. Ta murɗe ƙofar ta buɗe, kanan ta tura kai ciki. Tun kafin ta gama shiga, ta jiyo muryar Amatun rairai. A hankali idanunta suka sauka kansu. Su biyu ne zaune gefen gadon marar lafiyas. Amatu da yarinyar da duka-duka alamu ke nuna ba za ta wuce shekara 3 ba. Sai nas ɗinsu da ke zaune gaban gadon saman kujera, riƙe da kwaf da filet na abinci, tana lallaɓar yarinyar ta karɓa. Daga can wata kujerar kuma, wata mace ce zaune tana fuskantar su. Duk da ba ta da tabbacin musulmai ne a wajen, amma hakan baya hana ta yin sallama a duk inda ta shiga. Yanzu ma sallamarta ita ta ja hankalinsu. An yi katari dukkaninsu musulmai ne, don haka suka amsa mata. Ta ƙaraso ɗakin hannayenta zube cikin aljihun. Idanunta saman fuskar yarinyar tana ƙare mata kallo. A haka ta iso gaban gadon tana ci gaba da nazarin kyakkyawar fuskar yarinyar. Kin ga momina, za ta yi miki allura idan baki ƙarasa cinyewa ba. Kuma ma na fasa ƙawancen da ke idan baki ci ba. Cewar Amatu tana karyar da wuya. Da alamu ta damu sosai yarinyar ta ci abincin. Kallon Amatu Bilkisu ta yi kafin ta maida dubanta ga nurse ɗin da ke tsaye bayanta kaɗan. Da farantan tana tambayar ta me ke faruwa. Tunda suka zo ta ƙi cin komai. Hannu ta miƙa mata. Ba ni. Ta amshi kwanukan. Duk da cewa ba aikinta ba ne, sai ta ja kujera ta zauna gaban gadon. Cikin lokaci kaɗan, abin mamaki yarinyar ta saki jiki da ita, har ta cinye abincin. Abin da ya ba wa mutanen ɗakin mamaki, har Amatu da bakinta ya kasa shiru. Murna ta cika ta na ganin yadda ta cinye abincin duka. Ita ma matar da ke zaune a can gefe, wanda alamu ke nuna tare suka zo, ita ke jinyarta ta ce, "Lallai likita, kin zo da farin jini. Allah ya ƙara basira," ta faɗa da harshen Hausa. Ba tare da tana da tabbacin Bilkisun na ji ba, don tun da ta shigo da yaren Turanci dukkaninsu suke magana. Sai da ta amsa mata da amin summa amin, ta san tana jin Hausar. Hakan kuwa ya ɗan ba ta mamaki, don ta zaci wani jinsin yaren ce daban ba Bahaushiya ba. Duba da yanayin kalar fatarta na daban, da kuma ƙira da kyau da Allah ya bata. Wane likita ne ya soma duba ta? Bilkisu ta tambaya tana ɗaukan fayil guda biyu na yarinyar da ke gaban gadon, wanda ke ɗauke da ƙunshin dukkanin bayanan ciwon nata daga dukkan asibitocin da suka taɓa duba ta. Nas ɗin ta bata sunan likita. Sai ta soma buɗe fayil ɗin tana karanta kowanne rubutu da ke jikin kowace takarda. Tana daga tsaye. Yanayin yadda ta ga bayanan ciwon ya yi tasiri jikin yarinyar. Ya ba ta mamaki ƙwarai. Jikinta ya yi sanyi, don da alama ya taɓa ta da yawa. Sai ta soma laluben kujera. Tana zama kai. Lokaci ɗaya tana ɗaga kanta ta dubi Amatu da ta dame su da karaɗi. Ta sanya patient ɗin ita ma bakinta ya buɗe, ta biye mata suna ta zuba surutu. Cikin harshen Turanci ta yi mata umarni ta rage sautinta, ta bar ta ta duba fayil ɗin hannunta. Da alama ita ma yarinyar tana ji, don sai ta ga ita ma ta ƙara natsuwa ta rage hayaniya. Bilkisu ta bi ta da kallo, tana mamakin yadda ta saki jiki sosai da Amatu, kamar sun jima da sabawa. Sai ta ji daɗi.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan.